Wa yu'allimuhu al-kitaba.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. رسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Yu'allimuhu al-kitaba, kuma Allah zai sanar da shi littafi, wato zai sanar, zai mai shi annabi manzo, wato ya iya rubutu, au jinsul kutubil ilahiyya, ko littafan da an ka saukar na sama, duk Allah zai karantar da shi. Wal hikma, ta ba shi abin hikima annabci, wa Taurata, kuma ya karantar da shi Taurata da Injil gaba ɗaya. Wa yaj'aluhu rasulan, bayan kanan ya sanya shi manzo ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila, sai batun cikin lokacin kurciya, aw ba da bulu, ko bayan ya balaga. Wannan shi ya iya kawo wahayin da an kawa ɗin nan Maryam. Shi kenan fa nafa Jibril fi jaybi dir'a, fa Jibril ya busa cikin wuyan rigarsa, fa hamala, ta kai ciki. Wa kana min amriha ma zikr, daga al'amarin ta abin da an ambata cikin suratu Maryam. Hala ma kun handa ko na ta haifa koma can da ba ta haife shi, sannan ta taho da shi tana magana da shi da mutane. Falamma ba'athahu Allahu ila bani Isra'il, lokacin da Allah ya aiko shi zuwa ga bani Isra'ila ya zama zo, qala lahum, ga abin da yake musu: anni qad ji'tukum bi ayatin, wato ni na zo muku bi ayatin, da wata alama wadda ke nuna wa gaskiya ta ga ni manzon Allah ne. Wato min rabbikum, wa ita ayan nan daga ubangijin ko ni manzo ne daga ubangijin ku. Ayan nan daga ubangijin ku na cewa ni manzo ne kuma daga ubangijin ku. Kun gane? Wato ita ayar ita ce anni akhluqu lakum tsayran, wato ni ina halittawa daga abin nan sifar tsuntsu, ina halitta sifar tsuntsu, wato daga laka kaya a tsaye kamar sifar tsuntsu, misal surati, kamar tsuntsu. Fa an ko shi in busa, in hura cikin tsuntsun, abin nan in su da iska, fa ya da tsayran ya zan tsuntsu, wato mai hira, bi iznillah, amma ba da iko na ba, da iznin Allah, ai bi iradati, da nihinsa. Wa khalaqa lahum khuffa, sai musu abin nan jemage, li'annahu akmalu tsayr khalqan, domin ya hika sauran tsuntsaye suka halitta don shi hakura gare shi. Wa kana yatiru wa hum yatiru wa hum yanzurunahu. Shikenan da ya busa ga tsuntsun nan sai ya tashi yana kira, su ko mutane na dibi waɗanda an ka aiko ta zuwa gare su. Fa idza gaba an ayunihim saqata mayyitan, in ya zan tsuntsun ya faku daga gare su sai ya faɗi yana matacce. Wannan ya nuna kenan ba tsuntsu guda yayi ba, tsuntsaye, wannan yayi ya tafi, wannan yayi ya tafi, da ya wuce wurin da suke gani, shikenan sai ya faɗi ya zan lakaci. Wa ubru al akama, bayan haka nan kuma baki ɗaya ayar da anka bani, ina warkar da makafo wanda an kai fa makafo, bai taɓa ganin duniya ba, in mai addu'a shi warke. Wal abrasa, kuma ina warkar da abin nan kuturu, wato domin ciwo ne mai wuyar gane, mai wuyar warkarwa. Wa khassahu ma bi zikri, ya keɓance akama da abrasa, li'annahuma da'a ihya'in, ciwon wata biyu ne masu buwa waɗanda sun kai buwaye likitoci. Wa kana ba'thu fi zamanin, lokacin da an karɓo Isa, sannan mutane abin da abin alfahari gare su ka iya dibbu, mutum ya iya dibbu, dibbu wato shine da daraja. Saboda ka sai taho musu da abin da ba su iyawa. Fa abra fi yawmin 50,000, ya warkar da mutum 50,000 cikin yini guda bi du'a da addu'a. Amma kowanne ya taho da ciwon sai ce to da sharaɗin in na yi ma addu'a kai min abin nan ka kai imani da abin da nake faɗa. Shi yasa kiristoci sun ka ci gaba da aikin asibiti. Wato sai abin da sun ka gado da gare.
Wa uhyil mauta bi idnillah, kuma ina rayar da matattu amma da iznin Ubangiji. Karrarahu li nabi tawakkul uluhiyya, ya yi takararin wannan nake da ba shi ke yi ba, iznin Allah ne, don kada wasu su yi wahamin cewa shi ilahu ne, shi Allah ne. Wa ahaya Azar, ya rayar da Azar sadiqan lahu, wani abokinsa, sannan wani Ibn al-Ajuz wa Ibn al-Ashir, duk waɗannan zamanin su sun ka mutu. Wa atu sun ka rayu wa wuli da lahum, bayan haka na sun kai aure su haihu. Sannan aka ce ba mu yarda ba sai ka tada tsoho kushewa, sai ya tada Samu ibn Nuh wa mata fil hali, amma shi nan da nan ya mutu. Wato bayan da ya tashi a abin nan ya roki a abin nan koma ya fi mai daɗi. To wa unabbiukum bima ta'kulun, kuma ina ba ku labari, yana shi dai Isa yana ce ma mabiyansa, daga cikin ayoyin da Allah ya bani ina ba ku labarin abin da kuke ci. Mutum in ya ciwo abinci gida ya kawo, ina gani shi cikin cikin sa in faɗa, in ce ka ci wake ko ka ci kaza, ka ci doya. Wa ma tadakirun, da abin da kuke koyewa, wato abin da kuke koyewa cikin gidajen ku, min malam wayin abin da ban gani ba gida, abin da ka koye kaza da kaza suna can ka koye. Wa kana yukhbiru shafi bima akala, yana ba mutum labarin abin da ya ci, wani ma ya kula abin da za ka zai ci ba da bayan haka nan. Yanzu abin da a gida koye kaza, kuma abin da aka saura gobe kaza. Inna fi zalika la'ayatan, wato Isa na ce wa mutanensa ga wannan abu da ni ambata muku akwai aya lakum gare ku na gaskiya ta, in kuntum mu'minin, in kun zama masu imani kan ku yi imani, wannan ya isa. Kun gane ko? To ci gaba, to ci gaba.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Kuma dai abin da ya ci gaba da faɗa ma mabiyansa, wajitukum ya ku bani Isra'ila, na zo muku musaddiqan lima bayna yadayya, mai gaskatawa ga abin da aka gaba gare ni, wato qabli ba kalbi ba, qabli ba gabanin lamu, wato gabani na min taurati, na taurati, wa wali uhilla lakum ba alladhi hurima alaikum, kuma cikin Taurata akwai kunta kunta masu tsanani, amma na taho muku dan in sauƙaƙar da wani abubuwan da an haramta muku, wasu abubuwa da an haramta muku fiha cikin Taura. Fa ahalla lahum min as-samaki, ya haramta musu daga wajen kifi wa tsari da tsuntsaye, ma la fi sata lahu, wato abin da baya da kaya, wa hiya shauku, shine kaya. Wa qila ahalla jami'a, ko duk nau'in kifi da ba su ci ne ya halatta musu. Wa qabila ko bi ma'ana wa ba'du bi ma'ana kull, wato kenan duka duk abin da an haramta muku wanda ba a ci in halatta muku. Wajitukum bi ayatin min rabbikum, ma zo muku da wata aya daga wajen Ubangijinku, wato wannan kenan aya mai girma daga wajen Ubangijinku don ku gaskata ni. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, kuma ku yi min da'a fi ma amurkum bi abin da nake umarnin ku da shi, min tauhidillah, na kai ta Ubangiji da da'a da masa da'a. To ci gaba.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inna Allah rabbi wa rabbukum, kuma abin da nake faɗa muku lalle Allah Ubangiji na ne kuma ubangijin ku ne, fa abudu, ku bauta masa, ni ba ɗansa ba, ni bawansa ne kamar ku, daidai muke. Hadha siratun mustaqim, wannan kuma ita a hanya wadda an daidaita ta, duk wanda ya karkace daga baya ya faɗa min abin da ba daidai ba, shi da Allah ba ruwana. Wannan ita a hanya daidaita ta. Fa kadzabu, amma duk da sun ka kare ta shi wala yin bihi, wato can Yahudu ba su koyar da ba, sai ce a'a su sai ce dan zina ne ma ya taho dan ya ta su daga addinin su, ba su yarda ba. Ko man da ko waɗanda na jike su ne sun karkace daga baya sun kace dan Allah ne, wai don su kare shi daga zama dan zina. Kun gane ko? Domin kowane abu yana da dan asali. To ci gaba. Falamma
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
To kun gani kuma wannan kissa ta yadda an ka same shi ta kore shubha ta Yahudu na cewa shi ba dan halal ba. Ta nuna da Allah halitta shi. Kuma ta nuna ta kore shubha da Turawa Nasara masu cewa dan Allah ne. A'a, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Kun fahimta ko? To don abin nan sura kuma tana korewa shubha. Fada ma haka Isa min mulko, lokacin da Isa ya ji ya san abin kafirci daga Yahudawa, ay adamul imani bi, sun ya gane ba za su imani da shi ba, wa aradu katlahu, kuma suna tattalin kashe shi. Li'annahum kanu arifina min at-taurat bi annahu al-masih, at-taurat sun san shi ne al-mubashshir bihi, wanda an kai bishara da shi fi Taurat, wa annahu yasau dinakum, kuma ya kun san shi ne zai shahi addinin su. Amma duk da haka, don kada abin nan a ce sun komo mabiya da suna shugabanni, sai suka ce abin nan mu kashe shi. Kala, wato lokacin da ya gane wannan suna tattalin kashe shi, kala sai ya ce ma an sari ila Allah, su wane ne masu taimako na zuwa ga Allah, wato zuwa ga in taimaki addinin sa? Qala al hawariyun, sai hawariyawa, hawariya su ne abin nan sahabban shi na kusa. Ana yi musu suna hawariya domin tuwafin su farare ne, kamar yadda kun ga dai har yanzu ba da na yi. Sai suka ce masa nanu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, a awalu dini, mu ne masu taimakon addinin sa. Wa hum asiya Isa, su hawariyawa su ne abin nan mabiyansa na farko, awwal ma amana bi, farko wannan imani da shi. Wa kanu 12 rajulan, mutum 12, kamar sahabban annabi su kuma ana ce musu sahaba. Kun fahimta ko? Mabiya Isa su ko ana ce musu nuqaba. Na Musa nuqaba. To min al-huri, wato asalin kalmar nan daga hur ne, wa huwa al-bayan, fari al-khalis, sun fari tsintsa. Wa qila kanu qasaina, ko asalin su da wanki suke yi, yuhawwiruna fiya, suna wanke wa tufa, ay yubayyinuna ha. Shike na sai suka bi Isa alaihi salam, sun ka suna taimakon sa. Sai suka ce masa amanna billahi, mun gaskata da Allah, wa bi anna muslimun, kuma kai sai da mu mun miƙa wuya. Kun gani ba su ce mun zan kirista ba, mun zan musulmi sun kace. Kun gane ko? Wato masu miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah. Rabbana.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Sai suka ce rabbana, ya ubangijin mu, amanna bima anzalta, mun yi imani kuma ga abin da ka saukar na Injil, wata ba'ana rasul, mun bi manzonka wato Isa, wa katabna ma shahidin, ka rubuta mu cikin masu shaida gare ka da cewa kai ubangiji ne kai dai, wali rasulika, kuma masu shaida ga manzonka da sai da cewa ya abin da ya faɗa gaskiya ne, shi manzon Allah ne. Qala ta'ala, sai Allah ya ce
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
To da dai bani Isra'ila sun ga Isa ana imani da shi, mutane na jin suka ce to a kashe shi. Wa makaru, sun kai makirci wajen kashe shi. Ko faru bani Isra'ila suka kai makirci da Isa. Iz wakalu bihi man yaqtuluhu bilatan, suka wakkal wani dan ya kashe shi bila, wato kashin bila kai lallashin mutum sai ya amince ma ka kashe shi. Wa makar Allah, sai Allah ya mayar musu da makircin su bi an alqati ha Isa alaman kasa da kaslahu, shi wanda ya shiga dan ya kashe shi, sai aka ɗebi su Isa aka samu fuskar shi. Yuqalu lahu Tatayanis, sunan shi Tatayanis. Fa qatalu, saboda ka sai suka abin Allah ya ɗauke Isa, suka shigo ba su ga Isa ba sai shi. Saboda haka sai suka ce ai gashi abin nan, sai yana ta ba ni ba ne, sai su wane ne shi suka. Don haka wato abin nan lokacin da aka kere shi, wasu na cewa jiki fuska fuska Isa, amma jiki ba nashi ba.
Ku gane ko? Wanda sai Isa ila sama, an ka ɗauke Isa zuwa sama. Wallahu khairul makirin, Allah shine mai cikin masu mai da makirci ga mai ga yin makirci. Duk wanda ke makirci don ya halaka wani, haka Allah ke mai da makircin nan kashi ya komo gare shi. Ko bai mutu ba, Allah zai ɗebe albarka ga rayuwar shi, koma cikin tsoro har sun duka rayuwar shi. Domin abin nan Allah ya alkawalin ba mai mutuwa sai ajalin sa ya taho. To dan me za ka yi ƙoƙari kashe shi don ba ka so? To wato kun ga kenan wannan shi rashin imani. Eh, mace guda cikin. Yahuda shi ya nuna, shi aka ba kuɗi ya nuna. Ka gane ko? To ci gaba.
قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
To kuma Allah ya ce ma annabi uzkur, wato ka ambata, id qala Allah ya Isa, wato lokacin da Allah ya ce ma Isa, ya Isa inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, mai ɗaukaka ne kuma zuwa gare ni, min duniya, daga duniya, min gairi mutum, ba da mutuwa ba. Wato zan ɗauke ka, amma bayan haka nan kuma zan mayar da kai haka rayu ka mutu mutuwa irin ta mutane. Wa mutahhiruka, mai tsarkake ka ne abin min alladhina kafaru, daga waɗanda sun ka kafirta. Wa da'ir alladhina tabu, kaza ni ne sanya waɗanda nabi ka ne saddaqu bi nubuwwati, kana sun gaskata annabcin ka daga cikin nasara ko kuma musulmi. Fawqa alladhina kafaru, akan waɗanda sun ka kafirta bisa da kai. Wa humul yahud, wato suna akan Yahudawa, yal'anuna, suna la'ana su bil hujjati da wato kul ya'lunahum, suna ɗaukaka, suna hifita su da hujja wa sai da takobi. Domin an ce a tawo ayi jayayya ba su da abin faɗa, da sai musulmi waɗanda da imani su adda abin faɗa, ko kuma in an yaƙi musulmi su adda imani su adda abin faɗa, su adda ƙarfi. Ila yawmin qiyamah, wannan har zuwa ranar kiyama, kullum wanda akan gaskiya shi a sama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan kuma komar ku zuwa gare ni take, fa akum bainakum, in kunti tsakanin ku, hima kuntum fi takhtalifun, gadin da kun kazan kuna sabawa na al'amarin addini. To fa amma alladhina kafaru.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
To fa amma alladhina kafaru, ababu sun kafirta, fa u'adhibuhum azaban shadidan, zan yi musu azaba mai tsanani a duniya, cikin duniya, da kashi da kamu da biyan jizya. Wal akhirah, ko kuma lahira in musu azaba da wuta. Wa ma lahum min nasirin, kun ba su da masu taimako waɗanda ke hana su daga azaban nan tawa. Kun gane ko? Ko a tambaye mutum dan me kace kaza, ya kasa ba da hujja, shi ɗaya isa azaba. To ci gaba.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
To wa amma alladhina amanu, amma waɗanda sun kai imani da Musa ko kuma da Isa ko abin har duka, wa amilu salihat, sun kai aikin aikata ayyuka na ƙwarai, fa yuwaffihim ujuram, Allah zai cika musu rabon su, wato abin nan ladadakin su, ko kuma nuwaffihim, za mu cika musu ladadakin su. Wallahu la yuhibbu zalimin, kuma Allah ba ya son masu zalunci waɗanda ke ɗaukar ibada daga inda ta kamata zuwa ga inda bata kamata ba. Ayu aqibun, shine musu azaba. Ruya, an ruwaito anna Allah arsala ilayhi sahabata, Allah ya aiko man girgije zuwa ga Isa lokacin da za a ɗauke shi. Farafa a sai shi girgijen nan ya ɗauke shi. Wata Allah karbihi ummu, sai uwar ta kai gare shi tana son tana kuka, wa baka sai kuka. Fa qala laha inna al-qiyamata tajma'una, sai ya ce mata kiyama ita za ta hada mu.
Wa kana zalika laylatul qadr, wannan da an ka daure da an ka ɗauke shi laylatul qadr ne bi baitul maqdis. Wa lahu 33 sana, alhali lokacin yana da shekara 33. Wa asha ummuhu ba'da 6 sinin, wato uwar ta rayu bayan haka nan shekara 6 sannan ta mutu. Wa rawa shaykhani, Bukhari ya ruwaito da Muslim, haythu annahu yunzal hadith, sun ruwaito hadith annahu yunzal qurba sa'a ko yanzilu, yana sauka kusa da sa'a tashin kiyama. Wa yahkum bi shari'ati nabiyina, shi hukunci da shari'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yaqtulu ad-dajjal, shi kashe Dajjal wa mai koyi gaskiya. Wala khanzir, kuma ya kashe khanzir, ba a cin a ya hana cin sa. Wa yuqsidu salib, sannan kuma cross ba mai kuma saki. Wa yad'u al-jizyata, kuma babu kafirin da za a yi amana da shi bisa ga ba da jizya. Wa fi hadisi Muslim, ga hadisin Muslim, annahu yamkutu 7 sinin, zai zauna shekara 7 cikin ƙasa. Wa fi hadisin, ga wani hadisi kuma, inda Ibn Dawud at-Tayalisi, 40 sana, in ya taho zai shekara 40. Kun ga kenan an saba, wannan ya ce shidda an bakwai, wannan ya ce 40. Wa yutawaffa, sannan an kiran shi. Wa yusalli alaihi, ay masa sallah. Fa ya tabi yana yiwa annal murada majmu'u lubsihi fil ardi qabla raf'ihi wa ba'dahu. Wato in an ce to ya za a daidaita tsakanin waɗannan hadisai biyu? Wannan ya ce zai zauna shekara 7, wannan ya ce shekara 40. Shin bayan ya sauka zai shekara 40, ko bayan ya sauka zai shekara 7 kawai? Ko za a tara rayuwar shi ne duka a ce shekara 40, saboda ka yayi 33, in ya sauka zai 7? Kun gane ko? Wallahu alaihi. A'a, Dajjal duk makaryaci bai cewa Allah ya ba shi wani abu. Ka gane, daga wannan wanda duk ya ce wani abu ne ba abin nan ba, za a ƙyale shi ba sai kashi. To, amma akwai Dajjal wanda ya fi su duka, wanda yake zai ce yana kashewa, yana rayawa, yana abin yana rayar da mutane.
Allah ba. Shi da zai wa'azi?
Da Qur'ani zai yi, ba wa'azi ba, wato zai yi shari'a da abin nan da musulunci. Domin babu sauran nubuwa.
An ce zai fito ko wani gari ne ya haɗu da Dujjal ɗin ya kashe shi. Haka nan ne?
A wato. To, kuma qaba siyaka, sannan ya yi ta'kidi ga magana, mukhatiban ta'ala lin nabi, shina mai magana ga annabin sallallahu alaihi wasallam. Zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikril Hakim. Wannan abu da anka ambata na labarin Isa, natluhu alayka, muna ba da labarin shi gare ka ya Muhammad, min al-ayati, yana cikin ayoyi ne waɗanda ke nuna wa annabcinka. Fi ayin natluhu wa amiluhu ma fi dalika min al-ishara, wato muna daga cikin ayoyi. Wa dhikril Hakim, kuma da abin nan Qur'ani wanda yake abin nan wanda yake bayyananne, ay al-muhkam bayyananne, al-mamnu'u min turuq al-khalal, wato zikiri wanda yake ba yiwa banna ta shiga ciki. Abinda zikiri hukunce hukuncen Allah waɗanda ake yin na rayuwar mu duka, ko waɗanda ake tuna su da su, wanda yake Qur'ani duk ya tara su. To, ci gaba.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
To, rikicin da ya shiga game da ƙasar shi ne za a kuranye, domin dama surar abin da suke abin nan ɗebewa rikicin da ke samun mutane, wanda yake miyagun mutane na sawa cikin addinai. Inna masala Isa, abin da misalin Isa, ai sha'anul garib, al'amarin sa wanda abba ko wanda mutane ba sani ba, inda Allah wurin Ubangiji, kamar masali Adam, kamar yadda halitta Adam take, don haka tashi take. Ai ka sha'ani bi khalqihi min ghairi abin. Wato an halitta Adam ba da uba ba, shi ma ba da uba ba. Wa huwa min tashbihil garib bil aghrab. Wato an sifanta, an kamanta ba abin da bako mai ban mamaki da wanda shi a zama abin mamaki, domin Adam babu uwa babu uba, shi akwai uwa, kun ga yi sauƙi kenan. Ne kuda kada le khazm, don wannan ya yanke husuma kenan. In kana mamaki an yi Isa babu uba, to Adam babu uwa ba uba. Kun gane ko? Ko kuma abin nan matar Adam daga jikin uba babu uwa, ba shi mamaki kuma. Kun fahimta ko? Wa qafin nasu, wannan ya yi aukuwa cikin rai.
Khalaqahu min turab, Allah ya halitta Adam daga turbaya. Alhaqqu min rabbik.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Alhaqqu sabitu alladhi la yalmasil, gaskiya wanda yake tabbatacce ba ta watsewa. Huwa min qissa, wato huwa min qissati Isa, wato shine daga labarin Isa da uwarki, min rabbika, wato abin da an ka samu daga Ubangijinka shi an gaskiya. Wala takun min al-mumtarin, kada ka zan cikin masu shakka min kaunihi Abdullahi nake bawan Allah ne wa rasuli manzanci. Kama ukhbira, kamar yadda abin nan Allah yake an kama ukhbira, kamar yadda yake baka labari. La innahu ba dan Allah ba ne kama za mu kamar yadda sun kariya, kuma ba ce ba kamar yadda abin nan nasara suka ce, yahudu suka ce. Yahudu na cewa a ce ne wannan ce a ba ce ba dan Allah ko ce a Allah. Allah ya ce a inda gaskiya shi bawan Allah ne. Kun hanka ko to ci gaba to.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Ga aiki yana yi wa mutane su ce eh mahdi ne, don ga shi an ce na Umar ibn Abdul Aziz shi mahdi ne. To kaman ha zaka fi duk wanda ya jayayya da kai daga cikin nasara fi ga wato ga al'amarin Isa min ba da ma ga aka min ilimi, bayan abin da ya zo ma na ilimi, wato Allah ya ce ga yadda ya halitta shi, wani ya ce a ba haka ne ba, ga yadda yake. To fa kul ka ce ta'alu na da wa ana ku zo mu kirai ƴaƴanmu, abin nan na da wa abna ana mu kirai ƴaƴanmu wa abna akun da ƴaƴanku, wani sa'ana da matanmu, wani sa'akun da matanku, wa anfusana da kawunan mu, anfusakum da kanku. Fa nasha ne mu taru, wato fa najma mu tara suri guda. Kuma na kai sannan mu kankan da kai mu yi addu'a. Wannan da Allah na sallahi mu sanya la'ana Ubangiji alkazibin da suka masu ƙarya. Ga yadda Allah ya ce in kun ce ba haka nan ba ku tawo mu taru mu yi addu'a Allah la'ani mai ƙarya. Bi an naqula Allahumma la'an al-kazibin wa ya Allah ka la'ani mai ƙarya fi sha'ani Isa. Wa qad da'a sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi kira, ya yi addu'a, ya kira wafd Najran, wato akwai wasu nasara daga cikin mabiya Isa, Larabawa ne suna zaune ƙasar Najran tsakanin Hijaz da abin nan Yaman, wato sun zan Kiristoci, sun zan Nasara, sun taho don su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya ba su labari suka ce ba su yarda ba ga abin da su suka sani. Sai ya ce to ku taho mu yi wannan abin nan, mu yi wannan rantsuwa. Lidhalika ga wannan rantsuwa lamma hajuhu lokacin da sun kai jayayya da shi ga al'amarin Isa. Wa qalu suka ce hatta nan zura fi amna, muka ce to tunda ka ce mu yi rantsuwa mu yi addu'a mu la'ani mai ƙarya, za mu yi mun karɓa, amma sai mun yi shawara. Sun mana ci sannan mu zo ma. Wa qala zu ra'ayin, sai kenan sun kada suna shawara, wani mai ra'ayi daga cikin su ya ce laqad arabtu nubuwata, ko sun fa annabi ne, kun san annabcinsa, wa annahu ma ba hala qaumun nabiyyan, wasu mutane ba su yi kankan da kai tare da ba su yi tsaya sun kai ibada tare da wani annabi ba, su yi addu'a Allah la'ani mai ƙarya, illa halaku ba sai sun halaka. Wa wa da ar-rajula wa ansarifuwa, shi kenan ku yi ban kwana da mutumin ku rabu da shi, kada ku yi. Fa atahu, shi kenan sai suka zo ma annabi da safe. Wa qad kharaja wa ma'ahu al-Hasan wal Husayn ya wa Fatima, ya fita da shi da ƴaƴansa tare da Hasan da Husaini da Fatima diyarsa, wa Ali sanan da Ali na wato abin nan sirkinsa ko dan amminsa. Qala lahum idza da'awtu fa aminu, inni addu'a ku ce amin. Fa abokai nasara suka ki su yi wannan mubahala, an yi la'inu sun ka ki a yi abin a yi wannan mugun addu'a. Wa salahu aljizya, sun ka ce mun yarda mu zauna akan kiristanci din mu, addinin mu, amma za mu ba da wa abin nan jizya, suna ba da tuwafi da adadin su. Rawahu Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ya rawaito wannan hadisi fi dalailin nubuwa, cikin abin nan dalailin nubuwa, abubuwa masu nunawar gaskiyar annabi ga annabcinsa. Wa an Ibn Abbas, an rawaito daga Ibn Abbas qala law kharaja alladhina yubahiluna laraja'u, da waɗanda Suka ce za su yi rantsuwa tare da annabi ko addu'a tare da annabi sai fito, la raja'u wala yajiduna malan wala ahlan, da sun koma da sun yi addu'a da sun koma ba samun dukiya ba samun yaya. Warwiya law kharaju la hataraku, kuma an ruwaito da sun fito da sun ƙone anan. To ci gaba. Inna hadha
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Inna hadha lahu al-qasas, wannan labari da anka bayar wato shine labari al-haq wanda an gaskiya, alladhi la shakka fihi, wanda yake babu wata shakka gare shi. Wa ma min ilahin, ba wani abin bautawa da gaskiya illa Allah, sai Allah. Saboda haka Isa ba Allah ba ne, ba abin bautawa ba ne. Wa inna Allah lahu al-aziz, kuma Allah shine mabuwayi fi mulki ga mulkin sa, al-hakim kuma mai hikima fi sunni ga aikin sa. To ci gaba.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
To fa in tawallu, in sun kawo da kai anil iman daga barin imani, yumkinu an yarji am damir ila alladhina yujadiluna nabi, yana yiwa wato su waɗanda ke jayayya da annabi a ce su ne in sun ka kau da kai fi amri Isa, wato masu jayayya da annabi ga al'amarin Isa in sun kau da kai. Wa yumkinu an yarji'a ila alladhina yasta'zimuna fatha bilad rum, ko kuma yana yiwa a koma ga wancan addu'a ta annabi wanda yake zai ci Rum, zai ci Farisa, zai ci Yaman, ko abin nan wanda yake an kace qul Allahumma malikal mulki, sannan an kai hujjoji da waɗannan kisoshi masu nuna wa addu'a tana kawo abubuwa masu yawa. Kun gane ko? To in ya zan abin nan in sun ka ba da bai suka ki wato yarda, to abin nan aka ambaci annabi, wanda aka ambaci annabi da yin addu'a. Sun majasil kasasu liturbahin, sannan kisoshin nan na baya sun ka don su kawo hujja an addu'a a sababun li kulli shay'in, wato mumkin addu'a sababi ce ga dukan komai mai yiwuwa. To ko da ce nasara in sun taho ga mubahala suka ki, to ga abin da zaka ce musu. Ko waɗancan da ka sun kai jayayya na cewa za ka ci Farisa da Sham da kaza, ka haɗa ka kawo da addu'a ma ba ma da takobi ba, sun shakka suka ki karɓa, to ga abin da zaka ce musu. Fa inna Allah alimun bil muslimin, Allah masani ne ga masu ƙarfi. An sun kawo da kai sun ka ci karɓa. Kun gane ko? To fa yujazihim, Allah zai saka masu kanna wato da sakamakon su. Wa fihi wal zahir mawdi'in damir, maimakon ya ce fa inna Allah alimun bihim sai ce alim bil muslimin, da su da masu kama da su duka. To ci gaba.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
To sun marja ila raddi shubuhat, bayan haka nan mun komo ga dai abin da sura ke karantarwa na yan kawo ne rikici yadda ake walwale shi. Alladhi huwa mawdu'u sura, wanda yake shine abin karantarwar sa. Wa qala qul ya ahli kitabi, kace abin Allah ya ce ma annabi, kace ya ku mutanen littafi Yahudu Nasara, ta'alu ila kalmatin, ku zo zuwa ga kalma ta kalmar shahada, sawa'in baina bainakum, daidai mu tsakanin mu da ku, ba a bautar da kowa ciki, in ka shige ta da ka zan daidai da kowa. Allah na abu da illa, ba mu bauta mu kowa sai Allah, wala nushrika bi shay'in, ba mu hada kowa da shi ko ba mu hada komai da shi. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, sashe mun ba za su ɗauki sashe shugabanni ba suna ba su dokoki min dunillah su ba Ubangiji, kamar takhasumul ahbar, kamar yadda kun ka ɗauki malaman ku yahud wan ruhban, ko da nasara sun ka ɗauki ruhbanawa, akwai ba ruhban masu ibada su ke musu dokoki. Wato kenan in an shiga musulunci an zan daidai sai abin da Allah ya ce, wani bai iya zakkuwa ya ce ganawa.
Sai dai ce na fahimta kawai. Lamma nazala qala Adi ibn Hatim, lokacin da wannan aya ta sauka sai wani ya ce ma Adi ibn Hatim, wato wanda ake ce ma Adi ibn Hatim abin nan ne, ba Yahud Nasara ne ko ba Yahude ne. Qala ma kunna na abudahu, ai ba mu bauta mu malaman mu ya Rasulullah. Fa qala annabi, sai annabi ya ce alaysa kanu yuhalliluna, ba su ne sun suke halatta muku ba, wa yuharrimuna, su haramta lakum gare ku, wa ta'khuduna bi qawlin, ku ɗauki maganar su. Qala na'am, ce eh wannan ka akwai shi. Qala annabi ya ce huwa zaka, to wannan shine bauta musu ne. Intaha. Kuna da kalabalul arbabi, to nan wato masu dariƙoƙi sun ka shiga min mashayikh na malamai allazina yahtari'una ahkam, wannan da suna kaka hukunce hukunce wa shuruɗan da sharuɗa, ce kai kaza amma da sharadin kaza, wa laysa fi kitabillah, waɗannan sharuɗa duk ba cikin littafin Allah ba, wala fi sunnati rasul, ba cikin sunnan manzon Allah. Fa yalzimuna atba'ahum bi ittiba'i, lazim samu mabiyan su sai kai kaza. Fa hum bi zalika qad dallu wa adallu, ku masu yin haka nan game da yin wannan abu sun ɓace kuma sun ɓata. Wa khalafu nasul qur'ani, kuma sun saba mana nasin qur'ani da yake al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah yake ya cika, yau na cika muku addini na cika muku ni'ima, na yarda muku musulunci shine addini gare ku. Su ko sun ce a'a bai isa ba, Allah bai ba cika ba, akwai wani abu wanda ya rage, ga wani abu ƙari, akwai gyara. Eh, wilayata ala nubuwa, sun kace waliyi kamar annabi ne. Wa farraqu al-ummata al-islamiyya, sun kararraba jama'a al'umma musulunci. Ku diba in yan Tijaniya na zikiri, kadiri na zakwa ya shiga, in su suna yin shi wancan na shigowa, a ce kun ga addinai ne daban-daban. Amma in sallah ake yi fa kaga ba wani mutum bai tambayawa. Kulillahi ta'ala, ba su damu da magana Allah da yake innal ladina faraqu dinahum wa kanu shi'an laysa minhum fi shay'in, waɗannan da sun kararraba addinan su sun ka zan ƙungiya ƙungiya, to laysa minhum shay'in, annabi ba ka cikin su da komi, ba su kula da wannan aya ba. Wa amatul ilmi bil jahl, kuma sun kamar sun sake ilmi da jahilci, don kullum wato sai su hana mutane karatun ilmi, sai littafan ɗariƙa da yake karatu. Bayan kana a zauna a yi sai wo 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 ba abin da yake faɗa ba har lokaci ya kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufahu minna. Ya Allah, kada ka halaka mu ga abin da wawaye suka aikata da gare mu. To fa in tawallau, in sun ka kau da kai, a'radu, sun ka kau da kai an tauhid da kada ta Ubangiji, fa qulu, ku musulmin ƙwarai ku ce antum, fa qulu antum law, ku ce musu ishadu, to ku yi shaida bi anna muslimuna, mu musulmi ne, mu wahiduna wa sai ta Ubangiji. Ai lamma lazimatkum hujja, lokacin da hujja ta lazimce su, fa atarafu, ko sun kai ikrari cewa ba su da hujja, sai faɗa dai da abin ai buge buge dai suke so. Eh, ku ce mu musulmi ne dunakum, ban da ku. Kun gane ko? To ci gaba. Eh.
أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟
To wa min shubuhati da'awal yahud wa shi Ibrahim, akwai daga cikin shubuhohi da awar da Yahudawa ke yi ga Ibrahim an keta da shi, suka ce nahnu ala dini, mu ne ake akan addinin Ibrahim ubanmu. Wa da'awar nasara zalika, kuma nasara suna ce a'a mu ne akan addinin Ibrahim. Qala Allah ta'ala, sai Allah yake bayyana nuna a'a, ya ahlul kitab, ya ku mutanen littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan kuke jayayya ga al'amarin Ibrahim, bi za'anikum, ba yaz'amukum, bi za'anikum annahu ala dinikum, da riya wa ku cewa shi yana akan addinin ku. Wa ma unzila at-taurat wal injil, alhali ba saukar da Taurat ba ko ba saukar da injili ba, illa min ba'di, sai bayan sa, bi zamanin tawilin, zamani mai tsawo. Wa ba'da nuzuli ma, kuma bayan saukar Taurat da injili, hadathat yahudiyya wa nasraniyya, yahudanci da nasaranci sun ka auku. To shi ko bayan ya daɗe da tafiya sannan sun ka zo. To afala ta kin ba ku hankali? Eh, tun da ya zan bai san waɗannan baya za ku ce yana akan addinin ku, wato ba ku gane abin nan amfanin hankalin ku, wato maganar ku, kun fahimta ko? Fa antum.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ha antum haula, da ku ya ku waɗannan masu cewa Ibrahim a cikin addinin ku yake. Kun hajjatun bima lakum bilin, kun jayayya ga abin da yake kuna da sani gare shi, wato na al'amarin Musa ko al'amarin Isa, wa za mu kun annakum ala dinihi, wa kuna cewa kuna akan addinin ku, ga kun gani ko an jingina ga mutanen ƙwarai, ga shi ko ba na ƙwarai ba. To falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bi ilmin, dan me kuke jayayya ga abin da ba ku da ilimi gare shi na sha'anin Ibrahim? Wallahu ya'lamu, Allah ya san sha'anin sa, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce saboda akan da Ibrahim dai ya barantar da Ibrahim, wa isbatan lil haqq, kuma zai tabbatar da gaskiya, wa izalatan li shubhati, kuma dai ya gusar da abin nan rikici fi zalika. Yace ma qala Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
To ma kana Ibrahim yahudiyan, abin nan Ibrahim bai zamba yahude ba, wala nasaraniyan, kuma bai zamba nasare ba, walakin kana hanifan, amma ya zama mai karkata daga ƙarya zuwa gaskiya. Ma shine hanifan, ku gyara. Ma ila anil adyan, wanda ya karkata daga dukkan addinai waɗanda an ƙarya kulliha, ila dinil Qayyim, zuwa ga addini wanda an daidaitacce. Musliman, kuma shi mai miƙa wuya ne zuwa ga hukuncin Ubangiji, musulmi ne, wato millatu tauhid wal islam da hukumin lahi, wato kaɗaita Ubangiji da sakin al'amari zuwa ga Allah. Wa ma kana min mushrikin, kuma Ibrahim bai zan cikin masu shirki ba, kuma bai cikin Quraishawa kenan, abin nan kafiran Larabawa. Wannan ta'ridin da annahu mushrikun ko, wato wannan kuma yana nuna war Yahuda Nasara masu shirki ne, duk kaulihim Uzair ibn Allah ko Masih ibn Allah. Wa raddu, kuma raddi ne ala mushrikin, wato ga abin nan kafiran Larabawa, iddi'aihim annahum ala millati Ibrahim, ga da'awatu nake suna akan addinin Ibrahim wanda na Isma'il. Kun wanda ko? To inna awlan nasu.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
To inna awlan nasu Ibrahim, wanda sun kai cancantar mutane a addinin nasu ga Ibrahim, wace suna akan addinin sa, lalladina tabawu, waɗannan da sun ka bi shi, ba nuni ba ne ha, alladina tabawu, waɗannan lalle su ne waɗannan da sun ka bi shi cikin zamanin sa, sahabban sa. Wa hadha nabi, da wannan annabi Muhammad, li muwafaqatihi lahu fi akthar shari'a, dan ya muwafaqa da shi ga mahi yawan shari'a shi. Walladina amanu min ummati, da waɗanda sun kai imani daga cikin al'ummati, wa hum alladina yanbaghi lahum, su ne ya kamata an yaqulu su ce nanu ala dinihi, mu ne akan addinin sa, la antum ba ku ba. Wallahu waliyul mu'minin, kuma Allah shi ne mai taimakon masu imani, nasirun shi ne mai taimakon su, hasibun mai tsare su. To ci gaba.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To wadda ta'ifatu min al wato min shubuhat, akwai kuma shubuhohi, wato rikici dai. Tansirul yahud wan nasara bi dinin, wanda yake yahud da nasara su dora abin nan wa'azi da addinin su, wa tazyinuhum lin nasi, da kawatar wanda suke wa mutane abin nan ma yadulunahum bi abin da suke kadda musulmi da mutane da shi, kama da al yahud Mu'adhan, kamar yadda yahud sun ka kire Mu'adh da Huzaifa wa Ammar, waɗannan sahabban annabi sun ka kire su ila dinin, zuwa ga addinin su, ku bar a wannan musulunci ku koma zuwa ga addinin mu. Qala ta'ala, sai Allah yake tahziran min al-igtirar bihim, don tsoratarwa kada mutum ya rudu da su.
Shine an kace wadda ɗaya wata jama'a ta so min ahli kitabi da cikin mutanen littafi dole. Ko mina shubuhat, akwai kuma shubuhohi, wato rikici dai. Tamsiru yahudi wan nasara bi dinihim, wanda yake yahudi da nasara su dora abin nan wa'azi da addinin su, wa tazyinhum lin nasi, da kawatarwar da suke wa mutane abin nan ma yadunahum bi abin da suke kadda musulmi da mutane da shi, kama da al yahudu mu'adhan, kamar yadda yahud sun ka kire Mu'ad da Huzaifa wa Ammar, waɗannan sahabban annabi sun ka kire su ila dinin, zuwa ga addinin su, ku bar a wannan musulunci ku koma zuwa ga addinin ku. Qala ta'ala, sai Allah yake tahziran min al-igtirar bihim, don tsoratarwa kada mutum ya rudu da su. Shine an kace wadda da'i wata jama'a ta so min al-kitabi da cikin mutanen littafi lawli suna son su kadda ku, wa ma yadilluna illa anfusahum, ba su yadda da kowa sai kawunan su, li'anna isma da da'i zalim, domin zunubin kasarwar da suke yi alaihim yana akan su. Wal mu'minuna la yuti'una fi mutane musulmi ba za su yi musu da'a wa ma yash'uruna bi dalika, kun ba san haka nan ba su, wato suna ta yin wa'azi kullum cikin gidaje da ko ina, ba san musulmi sun ɗauke su wawaye ba. A domin wato babu yadda za a yi kirista ya bi yadda wani musulmi don yi. Wato kun gani ga musulunci, musulunci bai abin nan bai san ya juyin waina. Na sama yake kira ya ce ku dubo ga abin da nake kiran ku zuwa gare shi, wato komai bayyane. Don haka wato manya masu hankali sai su bi, na ƙanana su bi su. Wato kun ga musulunci kenan bai juyin waina, amma kiristiyaniti da sauran addinai duka juyin waina suke yi, mai hankali bai shiga don babu wani abu da za a nuna masa. A saboda haka sai a nemi yaran da ba su da wayo. Ku dibo ceto, ceto mi za mu yi a ba mu ceton? Isa ɗan Allah ne, ya kashe kai ne zai cece ku, ko Allah ya ba da shi. Ku dibo wasa, wai Allah ya ɗansa, sun ce ɗansa guda, sannan kuma ya kashe shi don ƴaƴan wasu.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
To ga wata shubha kuma. Ina ne? Ya ahlul kitabi, ya ku mutanen littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me kuke? Ya ahlul kitabi, ya ahlul kitabi, lima takfuruna bi ayati llahi, wato cikin wancan shubha ne kenan. Ya ku mutanen littafi, dan me kuke kafirta da ayoyin Ubangiji Qur'ani? Li'anna da'watakum lil mu'minina bihi, domin da kuke kiran musulmi ga abin nan, ga imani da abin nan naku, wato an yi ku su barki ne da kulu dinakum, don shiga addinin ku, takdibul li ayati la qaita ne ga ayoyin Ubangiji allati anzalaha alayhi. Ka san mutum na akan gaskiya, sannan ka dora kiran shi zuwa ga ƙarya, kuma ka kaci wajen ƙari gaskiya ƙarya ce. Wa antum tashhadun, kuna shaida ko cewa shi gaskiya ne. Ay ta'lamuna anna haqqu, kusan ayoyin nan gaskiya ne, min Allah, daga Allah ne. Dan me kuke kiran mutane ga barin su alhali ko san su gaskiya ne, kuma kun ƙaryata su kenan? Ya ahlul kitabi.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ya ahlul kitabi, ya ku mutanen littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me kuke lulluɓe wa gaskiya da ƙarya? Da tahrif shine ko inda gaskiya take ku juyar da yadda magana take, wata zuwa da karkatar da magana. Wa takatumuna, kuna koye wa gaskiya wanda yake sifa annabi ko kuma abin da a cikin littafin ku na gaskiya, wato don kan mutane su bi. Wa antum ta'lamuna annahu al-hali ko kun san shi gaskiya ne. Fassara shahadatu bil ilm, an fassara wa kai shaidu, wato kun shaida kenan kun sani, li annaha al-khabaru al-qadi, domin shaida wato mutum ya sani yanke ya faɗa shine ya ba da shaida kenan. Fa ilzam hal ilmu, saboda haka ba a iya shaida sai da ilimi. Kun gane ko? To ci gaba.
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
To wa min talbisul yahud, kuma dai abin da suke kawo na rikici, Lil shubhat ala mu'min, don su sa rikici akan mu'minai, ad-dukhul fi din bil lisani, su ce mun shiga cikin addinin ku amma da harshe kawai, duna al-i'tiqadi, ba dan alqalbi, ba da i'tiqadi na zuciya ba. Thumma al-khuruju minhu ba'da zalika, su ce mun shiga cikin addini ba kana daga ba su ta ala za'an al-ittila ala al-fasad, kamar wasu malamai ne sun shiga sun ga banna sun fito, wa adami sihhatihi, da sun ga rashin ingancin ciki. Wa ilaihi ashara bi qawli ta'ala, zuwa ga wannan yayi ishara, ya ce wa qala ta'ifatu, wata jama'a tace ne ahli kitabi, suka ce ma yan uwansu: aminu billazi unzila alladhina amanu, ku yi imani da abin da an ka da abin da waɗanda sun ka da abin da an ka sauka waɗanda sun kai imani na Qur'ani da musulunci, ku ce kun shiga. Wata nahari, farkon rana, wa kafu akhir, wa ku kafirta da shi ƙarshen rana, la'allakum yarji'un, kila za ku komo da ce waɗannan mutane tunda sun karanta ya nuna kenan addinin nan da muke ba gaskiya ba. An dinihim idh yaquluna, da sai suna cewa ma raja haula an, waɗannan ba su bar shi ba, ba su bar addinin nan ba, ba da dukulin, bayan shiga su zuwa ciki, wa hum ulu ilmi, alhali suna da ilmi, ba su yi ba illa li ilmihim in butlana, sai don sun gane li ilmihim bi butlani bi bu akwai ba da sun san wato ba gaskiya ba ne, sun shigo sun gane kenan. Kun fahimta ko? To wannan kenan yana cikin rikicin su. Wa qalu aida, kuma suka ce wala tu'minu.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتي أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
To kuma ga abin da suke cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, wato in sun koma daban kar ku yarda da kowa sai wanda ya bi addini, ko ni gaskiyar da ya faɗa kar ku karɓa. Kun fahimta ko? Illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya yarda da addinin ku kawai, saura ko kar ku yarda. A ina ne? Qala ta'ala, sai Allah yake qul lahum, kace muka ya Muhammad, ibn al-huda huda Allah, shiriya ta Allah ce, alladhi huwa al-islam, wato abin da ya shiriya shine musulunci, wa ma adahu da zalu, abin da ba shi ba bata ne. Wal jumlatu itiradu, kace gaskiya ta Allah ce, saboda haka in ka yi Allah ka bi ba mai gaskiya ba. An yi ta hada misal ma utitum, wannan magana suke, kada ku bi sai wanda ya bi addinin ku, an ba ɗayan ku irin abin da an ka ba ku, aw yuhajiku inda rabbin, kun gane ko? Wato an ba shi littafi alkitabu wal hikmatu, akwai al wal fara'id da darajoji, ay an tumi wal mustasna minhu, wa ba minan ba minhu ne, wal mustasna minhu ahad qaddama alayhi al mustasna, wal ma'ana la tuqirru bi anna adan yusa zalika, kada ku amince da kowa za a bashi wani abu na gaskiya, illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addinin ku kawai. Aw yuhajuku inda rabbikum, ko kuma in kun ce musu abin da suke yi gaskiya ne ko kun kibi, to za su yi hujja da suke sun san tun muna da duniya ya Allah a ƙarya suke yi, mu gaskiya muke suka kibi, wato za su yi jayayya da su wajen Ubangiji yawmal kiyama, li'annakum asahhu dinan, na cewa wato abin nan cewa ko kun kai ingancin addini. Wa fi qira'atin a utitum ko a an yuta ahadu misla ma utitum bihi, kun wanda ko da da tawbihi, ai a ita an ita ahadin mislahu, an ba wani irin abin da an ka ba ku ta tsaro na wanda ko za ku yi ikrar da shi ko ba kawo miki ba. Qala ta'ala, kun gane wannan ko? Qala ta'ala, Allah ya ce qul innal fadla lillahi, wa to falala ga hannun Allah take. Wato kamar su Yahudu suna cewa matuƙar dai ba ku ne ba, komai an ka ba wani ya daidai da na ko bai daidai da na ku kakku bi, wato kada ku saki girma ga kowa. Wato kace falala, wato iko ga hannun, wato kyauta ga hannun Allah take, yuti man yana bayar da shi ga wanda ya so, ko cikin ku yake ko ba cikin ku ba. Wa min aina lakum annahu la yuta ahadu mithl ma wutin, na kun ka samu cewa ba abin ba kowa kamar abin da an ka ba ku. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwataccen falala ne, alimun ko masani ne bi man huwa ga wanda ya cancanta da falalan. Yaqtasu bi rahmatihi.
يختص برحمته من يشاء والله ذو
Ya tafi bi rahmati man yasha, Allah na keɓancewar wanda yake so da rahamati, wato shi ba shi abin nan annabci ko kuma abin nan shugabanci. Wallahu dhul fadl azim, Allah ma abokin falala ne mai girma. To shi ke sai mu abin nan.
يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Yana kuma ya gabata yayi magana akan yaudara fi dini da addini, wa ya fi bayanin sayana fil amwal. To nan magana yaudara ga dukiya, wato min al-yahudi, ga Yahudawa, shi ma ya fi abin da zai zo. To ba ga Yahudawa, duk mai yaudara ga dukiya, wannan ya nuna kwaɗayinsa ga abin nan ga samu. Wanda yake faɗansa ga samu ne sai ya manta da addini, shi ta yaudara. Fa qala ta'ala, Allah yake wa min ahli al-kitab man tamanu bi qintarin yu'addihi ilayk. Ai mun yi shi, mun yi shi kuma na koma karanta shi. Na koma karanta shi da wani abin.
An karanta masu da su.
Wa min ahli al-kitab man tamanu
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
To magana yaudara akan addini ta gabata, ga yaudara ga dukiya. Wani ahli kitabi, akwai daga cikin mutanen littafi, man in tamanu bi dinarin cikin tsarin yu'addihi ilayka, akwai daga cikin su wanda yake in ka bashi amana ga dukiya mai yawa, asalin tsarin dinari 12,000, da ka bashi dukiya mai yawa ya aje ma, yu'addihi ilayka, zai mayar da dukiyar na zuwa gare ka, li amana, saboda amana shi, kamar Abdullahi ibn Salam. Wannan ya nuna kenan amana ga kuɗi, amana ga dukiya, ga addini ce. Aw da abu rajulun alfan wa mi'atay uqiya, wani mutum ya bashi, ya ba Abdullahi ibn Salam wato uqiya dubu da metan, uqiya guda dinari abin nan 40, zahaba na zinariya, dirhami, uqiya zahaban, nauyin shi ne abin nan dirhami 40. In abin nan ne, wato uqiya dai nauyin dirhami 40, ko da zinariya ne. To wato ƙwaya 52 kenan, don su a dirhami ɗaya, 50 da kumsa habbatin. Dinari shi ko ƙwaya 72 da abin nan, ƙwaya 72 haka daidai. To ya ba shi wato wannan abin dinariya wadda ke nauyinta ukiya dubu da metan, fa addaha ilai, ya taho ya nema in duka masa. Wannan ya nuna amana shi, kun ga ya nuna kuma da musulunci ya taho ya musulunta. Wa minhum man tamanu bi dinari, akwai wanda yake in ka ba shi amana ajiyar dinari ɗaya ko ka ba shi rance, la yu'addi ilayka, ba zai bayar ba don ya yaudara shi, kai ce bai sani ba. Wato duk yadda ka abin nan harka kuɗi ta haɗa ku da shi, zai yaudara. Illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in ka dawoma kan shi kana mai tsayi, la tufariquhu, wato kalazin ka kace shi da sai ya biya. Kuma ta fara ka tawan kar ko da shi ka rabu da shi, zai ce a ai ban san wannan kuɗi ba. Kamar Ka'ab bin al-Ashraf istawda abu Quraishi dinaran fa jahada, wani ba Quraishi ya ba ta aje dinari ya mutu. Wannan shine alamar rashin addini, wanda yake in ya ci bashin wani bai biya, sai ya ga kamar ya ce dukiyarsa. Zalika, wato wannan rashin ba da amana ko ba da amana, bi annan qalu laysa alaina fil ummiyina sabila, suna cewa babu wato a hanya akan abin nan ummi, wanda ba abin nan ba Yahude ba, don mun ci kayan shi ba komai, babu laifi a kanmu. Kun gane ko? Ai ismun lishilalihim zulmu man khalafa dinan, domin suna halakar da addinin abin suna halakar da dukiyar wanda ya saba ma addinin su. Wa nasabuhu ilayhi ta'ala, su ce wannan hukunci ne daga Allah, in dai ba addinin ku guda ba shanye ba komai. Qala ta'ala, Allah ya ce wa yaquluna Allah kaza, suna faɗin ƙarya suna jinginawa ga Allah fi nisbati zalika ilayhi tawrat, su ce wannan cikin Taurat yake. Wa hum ya'lamuna, kuma sun san annahum kadibuna, su masu ƙarya ne.
Lam yaqulu zalika an jahilin, ba da jahilci sun kai haka nan ba, fa yuzaru, balle ay musu uzuri. Wa an annabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam kama rawahu Tabarani, kamar da Tabarani ya rawaito, wa gairuhu, da wannan sami hadisi Sa'id ibn Jubair mursala, hadisi mursal shine hadisi wanda yake an shafi sahabin da ya amso shi daga annabi, sai ya tabi'i ya ce annabi ya ce annahu qala inda nuzuliha, wato annabi ya ce lokacin da wannan aya ta sauka: Ya kazaba a'da'ullah, makiyan Allah sun yi ƙarya, ma min shay'in fil jahiliyya illa wa huwa ta'ta qadami, babu wani abu cikin jahiliyya wace yana ƙarƙashin kafa ta, wato an fata shi, ai masuhun masrufu, an bar shi, illa al amana, sai amana wanda yake zamanin jahiliyya suna riƙe da amana, amma musulunci da ya tabbatar da ita yi, fa innaha mu'addatu, ana ba da ita lil barri wal fajir, wato dukiya ko amana, mutumin kirki amana ta shiga tsakaninka da shi, ko mugun mutum, tilas ne ka biya shi in baka yi ba shi ba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Wato in ka ci amana ka saba ma addinin ka, musulunci ya tabbatar da ita. Kun gane ko? To ci gaba.
بل من أوفي بعهده واتقي فإن الله يحب المتقين.
Bala alaihim fi sabila, akwai laifi akan su ga wanda yake ba cikin addinin su ba. Man awfa bi ahdi, duk wanda ya cika alkawalinsa wanda ya wa Allah, ko wanda ya au ahada Allah ilaihi min ada'il amana, ko Allah ya aza masa shi na ba da amana, wa gairihi, da wani sa, duk aiki an wato alkawalin da mutum ya wa Allah ko Allah ya aza masa, wanda ya cika shi, wata kai ji tsoron Ubangiji, bai yaudara ba kuma bai aikin sabo ba, ya aikata ayyukan da'a, fa inna la yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu tsoron shi. Wato maimakon ya ce Allah na son su, sai ya ce yana son muttaqin, masu bin umarninsa, wato dan ya haɗe su ya haɗe wani.
Ahadihi ba ba'adahu.
Bi ahadihi ne. Kujara rawar Shaykhani, Bukhari da Muslim sun ruwaito an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma قال رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما الله ياتي: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Halaye huɗu wanda yake an same su cikin sa, to munafiki ne tabbatacce. Wa man kana fi khuslatun min kunna, wanda yake an samu hali guda daga cikin su, kana fi khuslatun min an-nifaq, to akwai yanki na munafiki cikin sa, hatta ya da sai ya bar wannan halin nan guda. Idza ta zina kana, in aka amince masa yi yaudara ɗaya. Wa idza hadatha kadhaba, in yayi magana sai yayi ƙarya. Wa idza ahada gadara, in yayi alkawali yayi yaudara. Wa idza qasama fajar, in yana faɗa da wani sai ta zage zage. Hudu ɗin nan in an same su ga mutum, to munafiki ne tabbatacce. Ko guda aka samu cikin sa, to akwai munafiki cikin ransa, sai ya bari. Allah tsare. Intaha, ci gaba.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
To innal ladina yashtaruna bi ahdi Allah, waɗanda ke sayan ɗan kuɗi kaɗan wato da alƙawalin Allah. To wane sayan ta alkitab, akwai daga yaudarar mutanen littafi, fi ghairil mali, inda ba dukiya ba, tabdil kitabillahi, musanya wa littafin Allah, bima yuhibbuna, da abin da suke so, wato maimakon su faɗi yadda yake sai su canza shi. Misalin na annabi, kamar tsohon annabi su canza. Wa ahdillahi ilaihim fi tawrat, da alƙawalin da Allah ya musu cikin Taurat su canza. Wal istira'u ala al-halfi kadiban, ko abin nan tsaurin kai, wato da yin rantsuwa da Allah bisa ga ƙarya. Aw fi bai sil'atin, ko ga sayar da wani sil'a, wato maimakon ka ce wallahi haka take, alhali bisa ga ƙarya. Farraddu an al-iktida'i bi, wato wannan ayar da aka ce za ta ho don raddi ga yin koyi da su fiha, wato ga waɗannan al'amura. Allah ta'ala, Allah ya ce: innal ladina yashtaruna bi ahdi Allah thamanan qalila, waɗanda yake suna sayan ɗan kuɗi kaɗan da alkawarin Allah wanda ya zuwa gare su, fil aymani, da rantsuwoyi, a da iman, da ba da amana, wa aymanin, da rantsuwoyin su, su yi rantsuwa bisa ga ƙarya.
Wato kamar sun yi wannan ne sun kai ɗan kuɗi kaɗan na duniya kenan, har ka ni'imar duniya. To waɗanda ke yin haka nan, ulaika la khalaqa lahum, waɗannan ba su da rabo fi dunya fil akhirati, da lahira. Wala yukallimuhum Allah, kuma Allah ba zai musu magana ba don fushi da yake yi a kansu. Wala yanzuru ilayhim, kuma ba zai dubi gare su ba dinin rahama ranar kiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su daga azaba ba. Wala wato bai gafarta musu zunuban su. Walahum azabun alim, suna da azaba mai tsanani. Ku ba duk wanda yake in yi kayan wani haka yake shanyewa yayi tsiri tsiri, to bai ina cikin wanda Allah ya alƙawarin bai gafarta musu zunubi kuma musu balle yake shi wani abu ne. To ci gaba, Allah kare mu.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
To wa inna minhum, kuma daga cikin su lalle akwai lafariqan, wasu jama'a, wato kamar Ka'ab bin al-Ashraf daga cikin Yahud, yalwuna alsanatan bil kitab, suna karkatar da harsunan su ga littafi, ga magana, ga abin nan, karatun littafi. Ya tuhuna hadi qira'ati, su karkace da harshen su ga karatun sa anil munazzal, wato abin da an ka kar ba shi suke karantawa ba, ila ma harafu, su koma zuwa ga abin da suka karkatar min natin nabi, na sifa annabi, wa gairihi, da waninsa. Litasabuhu min alkitab, don kai zaton karatun nan da sun kai cikin Qur'ani yake, wato sai ka ji sun yi faɗi aya ko sun faɗi wani abu, wato kamar ya yi daidai da abin da suke so, su karkatar da magana don kai mai saurare jahili kai tsammanin abin da sun faɗa daidai ne. Wa ma huwa min indillah, alhali ko abin da sun ka karanta ba daga Allah yake ba. Wa ma huwa min kitab, ba cikin littafin yake ba. Wa yaquluna huwa min indillah, suna cewa wannan abu daga Allah yake. Wa ma huwa min indillah, alhali ba daga wajen Allah yake ba. Su ɗaya ne suka ambace shi. Ay yaquluna ma'a ma zikira, suna faɗa tare da abin da an ka ambata min Allah na karkace abin na harshe wa tahrifi, da juyar da magana, ala tariqati tasrih, wato bayyana, su bayyana su ce abin nan daga Allah ne, la bi tawriyati wa ta'lil, ba wai cikin abin nan ko majazi haka ko wani kai kai ba, bayyana su ce wannan daga Allah ne. Wa yaquluna Allah al-kadhib, suna faɗi ƙarya su jingina ga Allah. Wa hum ya'lamun, sun ko sani annahum kadhibun, sun san ƙarya ne, amma duk da haka su faɗa. Allah ya tsare mu. Wato wannan kenan duk yana daga cikin yaudara wanda yake suna sa shubha da ita, don sun sa shubha ne, wato kamar abin da suke faɗa gaskiya ne, wanda yake abin nan wannan sura na bayyana gaskiya. To ci gaba.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
To wa min shubha, akwai da daga abin nan rikice rikice waɗanda yake ana sawa ga addini, mujawazatul haddi fi ma haddathu shari'a, ƙetare haddi, ƙetare iyaka ga abin da shari'a ta wa iyaka, li qasdi abin wajen girmamawa fil wuqufi ala hudud shari'a, wato ga tsayawa ga haddin shari'a fi kulli shay'in, ga komi shari'a take ga yadda ake yi, mutum ya wuce ya ƙara wajen girmamawa, wannan abin ya zan shubha, bai da kyau. Wa qatala ba'al muslimin, da sake malamai musulmi, wani daga cikin musulmi da zamanin annabi ya nemi sujuda lahu sallallahu alaihi wasallama, ya nemi wa annabi sujuda, ya duka ya gaishe shi kamar yadda ake yi a nan. Qala sai ya Muhammad, inna nusallimu alayka, mu muna gaishe ka, kamar yusallim ba'duna ala ba'd, kamar yadda muke gaida juna. Abin nan sai mu ce assalamu alayka ya rasulullah kawai, kamar yadda ya assalamu alayka ya Zaid ko ya assalamu alayka ya Bakar. Afala nasjud laka, ba za mu yi ma sujuda mu duka muna gaishe ka? Wa qala Allah li radd mithli hadhihi shubha, sai Allah ya ce don raddin wannan, ma kana li basharin, ba ya kamanta ga wani mutum, an yuti Allah, Allah ki ba shi alkitaba littafi, wal hukma, kuma ki ba shi shari'a, wal nubuwata, ya ba shi annabci, Suna kuli nasu kunu ibadan li min dunillah, kan ne ce ma mutane ku dan bayi na abin nan ku bar Allah. Ai mutajawizin Allah israfan, wato ku ƙetare Allah wato gaggama wanda shi, au ifradan ko kuma wato abin nan israfan tare ko ɗai ɗai. Ai kun wanda ko ai la yuti Allah alkitab, wato Allah baya ba da littafi wal hukuma da hukunci wal nubuwata da annabci liman yaqulu hadhihi almaqalati sana'a, ga wanda ke faɗin wannan mugunya magana mugunya ce ku zan bayi na ku bar Allah. A ce inda annabi ya ce ku dan duka kuna gaishe ni, to kenan ya ce a gama wani da a gaba shi da Allah ke. To ba yiwuwa ga wanda Allah ya ba wannan ɗaukaka ya komo ya kira mutane zuwa ga kafirci. Walakin kunu rabbanina, amma duk wanda Allah ya ba wannan ɗaukaka abin da yake ce ma mutane ku zan masu bauta ma Allah, shine rabbanina, ai ulama a malamai amilina masu aiki. Kun fahimta ko? Wato malamai masu aiki da ilimi haka ɗaya zai ce. Mufraduhu mansubun ila rabbi, rabbi wato abin na Ubangiji, duk ya da alifin wa nuni rabbani tarhima wato dan girmamawa, ku zan masu bauta ma Ubangiji kamar yadda Allah ya ce, kamar rukubani, rukubani mai abin mai yawan babban wuya, wa sha'arani mai yawan gashi, na hayani mai abin mai babban gemu, lil galib raqabati wal kathir sha'ri wa tawil lihiya. Wa tafarrada hadhihi ziyada an nasab, wannan tsari kullum abin nan kamar yadda wannan na hau ne fa ku damu da shi. Wa ma idan nusiba ila raqabati wa sha'ri wal lihiya min ghairi mubalagatin qalu raqabi sha'ari wa lahmi, hada ma'ana qawli fi buwai, wannan ku bar shi abin nan nahu ne malam. Wa qila innahu mansubun ila rabban, wato abin an jingina wato mai don ubangijinsa, ku zama masu bin Ubangiji. War rabban huwa al-muallimu lil khair, ko kuma wato mai karantar da alkhairi, wa man yasusu ma da wanda ke shugabantar mutane, wa yu'arifu amra dini, karantar da su al'amari addinin su, shine rabbani. Kamar yadda ake cewa abasana wa jaw'ana wa wasnan, wa takunu nisbatu ala hadhihi lil mubalagha, wa kudan masu tsanantawa ga bin abin da Allah yake ko masu karantar da mutane, shi ɗaya zai ce amma ba zai ce ai mai sujuda ba. Bima kuntum tu'allimuna kitab, kamar yadda kun kazan kuna karantar da littafi to ku yi aiki haka nan. Wa bima kuntum tadrusuna, kamar yadda kun kazan kuna karatu, wato abin da kuke karantawa to ku tsaya nan haka dai wanda Allah ya ba ɗaukaka da annabci da littafi da man da shari'a, haka ɗaya zai ce ma mutane ku tsaya inda Allah ya ce muku, amma ba zai ce a wuce wajen girmama shi ba. Kamar mutum ya ce na duka ne don girmama uwaye na ko don girmama ubanni, to ka ce ka yi haddi kenan. Kawo su uwayen nan naka su koya maka a'a ba haka ake buga da Allah yake, sun ɗaukaka sun ɗaukaka ka. Kun gane ko? Wala ya murku an tattakhidhu
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
To wala ya murku bil kufri, wanda dai Allah ya ɗaukaka da ba shi littafi ko annabci ba zai umarni mutane da kafirci ba. Wala ya murku ba ya umarnin ku shi wanda Allah ya ba ɗaukaka ba ya umarnin ku an tattakhidhu mala'ikata ku riƙi mala'iku wa nabiyina da annaba arbabun abin bautawa. Kamar ta faɗa sa'iba al mala'ika, kamar yadda akwai wasu nau'i na cikin abin nan larabawa waɗanda yake suna bauta ma mala'iku. Wal yahudu uzairan, Yahudawa sun ka ɗauki Uzairu suna bauta masa. Wal ahbar sannan kuma abin suna bauta ma malaman su. Wal nasara su kuma nasara suna bauta ma Isa ko kuma suna bauta ma abin masu ibadar su. Wanda annabi na ƙwarai ba zai ce a bauta ma wasu mala'iku ba ko wasu annabawa balle wasu salihai. A ya amurkum bil kufri, zai umarce ku da kafirci ba da ila antum muslim, bayan kun ce kun zan musulmi kun miƙa wuya sannan ya maike ku kafirci, yana yiwa ai la yan bazi lahu hada, bai kamanta gare ku shi annabi shi haka nan. Wal istifham lil inkar, wannan abin musu ne bai dace ba. Wa huwa khitabun lil mu'minin al qasidin lis sujud, wannan magana ce ga mu'minai wanda an kace shin yana yiwa annabi ya umarce ku da kafirci, domin su ne sun ka nemi yin sujuda ga annabi sallallahu alaihi wasallam lissa abin dan girmamawa. Fa khadabahum Allah bi, Allah ya musu magana da shi ala tariqi ta'jib, kamar abin mamaki ne min zalika, wato ya annabi ya taho muku da shiriwa da komi sannan ku roƙe shi kai mai kafirci, ko ku ce abin ne ya kire ku zuwa kafirci. Ai la yudafu ilaiha illa zamkun Wato yana magana akan abin nan ba da iz antum iz, wato ana jingina shi limali zuwa gare ta. Kun wanda kun ai antum muslimun fi mahalli jarin bil idafati li'anna id tudafu il jumlati ismiyya aw fi'liyya. Kun gane? Wato kenan bai yiwa annabi kire ku zuwa ga kafirci bayan kun zan musulmi. Saboda haka wato kar ku yi abin nan, kar ku yi masa sujuda. Ma'ana zalika wato komi ku tsaya yadda Allah ya ce. Girmama mutum wato ya tana tsayawa kamar yadda Allah ya ce a girmama shi. Kun gani in gama in mata ce, ko da mijin ta kiran ta tana sallah cikin sallah na fila, wajibi ne ta yi sallah.